Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Khalil bai yi break ba saboda ba ya jin son komai ya fita aiki. Ita ko Jamila yau ta tashi da wuri saboda yunwa. Amma har Khalil ya bar gidan bai ko damu da ta yi sallah ba can. Bai ko damu da tada ta sallah ba. Dama don bai san tana shaye-shaye ba ne shi ya sa. Wanda ke cikin maye ina shi dama ina sallah. Allah ya ce kada ku kusanci sallah kuna cikin maye. Sai da ya fara zuwa ya gaida Hajiya, ta dai bi shi da ido kurum, amma tuni ta gane baya jin daɗin zama da Jamila. Bata ce komai ba, nata ido ya tashi ya fita. Jamila ta soya ƙwai ta ci ta sha Peak milk. Ranta a ƙuntace ta kira Mimi, Mimi ta ɗauka. Jamila ta ce, "Momsi, don Allah ki zo, akwai magana da za mu yi, raina a ɓace yake sosai. Akwai matsala fa." Mimi ta ce, "I'm sorry, tun jiya Kakus ba ta da lafiya. Ko bacci ban yi ba, she is seriously ill. Ki bari idan ta ji sauƙi zan zo." Jamila ta maraice ta ce, "Momsi, ina buƙatar ki." Mimi ta ce, "Na faɗa miki matsalata, yanzu ki bari zan turo miki number ɗin ƙawarki Amisha. Sai ta zo ta ɗebe miki kewa." Jamila za ta yi magana Mimi ta kashe ta tura mata number ɗin Amisha. Ba daɗi ranta so take su yi magana da Mimi, amma gwara ko Amisha ce ta zo su ji daɗi. Ta rage zafi. Ta kira number ɗinta, ringing biyu Amisha ta ɗauka cikin sexy voice ta ce, "Hello." Jamila ta ce, "Hi, Jamila ce." Amisha ta ce, "Wow, my sugar friend, ya aka yi?" Jamila ta yi ƙasa da murya ta ce, "Please, I want to see you, ina son ganin ki please." Amisha ta yi sexy smiling ta ce, "Kar ki samu damuwa, ga ni nan zuwa." Jamila ta ce, "Thank you, I love you, I'm waiting." Ta kashe kiran. Amisha da ke kan wani ƙaton bed a rufe ta fito daga duvet. Ashe ma naked take, ta saka rigarta ta fita a ɗakin. Ta shiga ɗakinta don shiryawa zuwa gun Jamila. Baban Zainab kuwa ƙarfe 7 ya kira Sabir, sai da ta yi ringing biyar sannan ya ɗauka, zuciyar shi na ƙuna. Baba ya ce, "Ka zo gida ka same ni anjima da ƙarfe 5." Sabir ya ce to, jikin shi a mace, yana jin ba zai je ba, da wane fuska zai kalle su. Ƙarfe 10 Fasilat ta fito har ta yi wanka. Ta haɗa tea da toasted bread ta sha, duk da ga abinci Aisha amma ta ƙi ci, ta koma ɗaki ta kira number ɗin Zainab a kashe. Ranta ba daɗi ta yamutsa fuska. Ƙarfe 11 saura Amisha ta isa ƙofar gidan Jamila, ta fiddo waya ta kira ta. Just minute sai ga Jamila ta buɗe tana ta sakin murmushi. Amisha ta yi mata sexy looking ta shiga ciki, Jamila ta kulle ƙofar. Ta rungume bayanta tana sauke numfashi. Amisha ta yi murmushi, Jamila ta sake ta ta kama hannunta. Ta ce, "Mu shiga ciki." Suka wuce ciki suna ta wa juna sexy kallo, kowacce hannunta kan ƙugun ɗaya. Suka shiga tun a main falo Amisha ta ajiye jakarta. Ta cire takalmi da gyale suna ƙarasawa ciki. Suka fara aikawa da junansu saƙonni. Bayan komai ya lafa suka rungume juna suna mai da numfashi suna ta dariya suna maganganun banza. A hankali Amisha ta sauka tana naked, tana tafiya tana juya komai na jikinta, ta shiga falo. Ta ɗauki sigarinta ta kunna ta dawo tana sha da kuma wata 'yar kwalba a hannunta, ta kwanta tana ci gaba da zuƙar sigarinta. Jamila ta ɓata fuska tana yarfa hayaƙin ta ce, "Ba na son warin cigarette." Amisha ta mai da kallo gunta, ta nemi mata narkakken kallo ta ce, "Da kin san sirrinta da kin rinƙa shanta ko da yaushe." Jamila ta ce, "Meye sirrinta?" Tana yamutse fuska. Amisha ta ce, "Yaye damuwa da gusar da kowane baƙin ciki, ke har ni'ima tana ƙarawa." Jamila ta ce, "Ko?" Amisha ta ce, "Sosai kuwa, kuma za ki ji daban da kin sha kayan harka." Jamila ta ce, "But tana da hatsari, kuma a kowane package suna rubuta smoking is injury to health and doctors confirm that the smokers are liable to die young." Amisha ta ɓaɓɓake da dariya ta ce, "Kin san ko tun yaushe nake cigarette smoking?" Jamila ta kaɗa kai tana kallon ta. Amisha ta ce, "It almost 10 years tun ban san daɗin drugs ba. Na fara shan taba kawai don ta ɗebe min damuwar zuciyata, shekara 10. Ai ya ci a ce na mutu kuwa ko?" Jamila ta tsaya kallon ta jin 10 years.
Amisha ta ƙara zuƙar taba ta ce, before ina jin gwara mutuwa da rayuwata, amma yanzu ina jin daɗin rayuwa sosai. Kuma cigarette ba ta yi min komai, sai dai ta taimaka min. Jamila ta ce, lokacin da kike shekara nawa kenan? Amisha ta wurgar da cigarette ɗin da ta shanye ta ce, maybe 8 years ko fiye. Jamila ta zaro ido tana mamaki. Amisha ta kurɓi drugs na hannunta. Ta ce, duniya ta daban take da ta kowa, cike take da firgici da abubuwan ban mamaki. Na yi rayuwar ƙunci before, yanzu ina yin ta jin daɗi. Jamila ta ce, ni ma tawa tana so ta sauya zuwa mara daɗi daga mai daɗin. Na yi aure don in huta, don in samu sauƙin matsin iyayena, amma yanzu a nan har ya fi matsi. Mijina yana faɗa min ni 'yar iska ce mai zaman kanta, kuma ƙarya ne, da ciwo sosai. Amisha ta yi dariya ta ce, such a small issue yake ɗaga miki hankali? Ta ƙara yin dariya, ta yi rolling idanu ta ce, ni kuwa da ina da iyaye da zan yi musu abin da suke so, kuma ko ya suke zan so zama da su. Jamila ta ce, ban gane ba, ke daga sama kika faɗo? Amisha ta yi murmushi mai ciwo ta ce, meye maraba? Na taso a ƙasƙance, a wulaƙance, Beauty. Jamila ta kasa cewa komai. Hawaye suka zubo wa Amisha ta ce, an tsince ni a cikin bola, a cikin datti da ƙazanta, a inda ake watsar da abubuwa marasa amfani. A nan aka tsince ni. Na taso cikin gidan marayu na wasu shekaru kafin Uncle Ismail ya ɗauke ni. Farko ina tunanin zan ji daɗin rayuwa. Na fita daga gidan marayu, amma tunanina ba daidai ba ne, domin ko Uncle matar shi ba ta da hali mai kyau. Ba ta ɗaukar ɗan wani nata. Ta numfasa ta ce, shi ya kasance matafiyi. Bai cika zama a gida ba, yana kwashe 3 months ko fi baya gida. Idan ya dawo ma baya samun lokacinsa. Wannan ya sa Anty Batul ba ta samun kulawarsa, ba ta samun duk abin da miji ke yi wa matar shi. Yaranta biyu, namiji da mace. Sai ya tafi da su ƙasar waje wurin ɗan uwansa suna karatu a can, aka bar ni daga ni sai ita a cikin gida. Ba na fuskantar hantara ko zagi da komi, kuma ina zuwa school mai tsada. Sai dai ita ce ta ɓata min rayuwata. Ban san komai ba, za ta kira ni ta ce in sha mata mamanta, ban san komai ba. Amma ina ganin tana nishi da rintse ido just like she is feeling pain. Bayan wani time kawai sai ta kira ni ta ce in dinga mata susa. Yanda abin yake bani ina jin ƙyama, amma zan yi because na ɗauke ta kamar uwa. Tana ajiyar zuciya ta ce, kwance tashi na fahimta. Na shiga ruɗani, na shiga damuwa, ina kuka ni kaɗai. Babu wanda zan faɗawa, har na kula a TV ana shan cigarette for relief. Na fara sha a ɓoye da kuɗin breakfast nawa kafin ta gane ni. Da ta gane, maimakon ta hana, kawai sai ta ƙyale ni, ita dai fatanta in sama mata nutsuwa. Tun ba na jin daɗi har na fara ji, ina girma ina ƙara son abin. Har ya zamana na saba da ita, ni ma in ba a yi ba ba na jin daɗi. Cigarette kuma ita ma ta zamar min jiki ne, idan ban sha ba, ba na samun nutsuwa. A haka ina school ƙawayena na shan drugs, ni ma na ji ina ra'ayi na fara sha. Anty ba ruwanta, in na dawo a buge hakan ma daɗi yake mata. A haka ina school ƙawayena na shan drugs, ni ma na ji ina ra'ayi na fara sha. Anty ba ruwanta, in na dawo a buge hakan ma daɗi yake mata. Za ta bi ni ɗaki ta yi yanda ta so, duk da yanda na san komi nata. Ban raina ta ba, ba na kuma samun so much money a gunta. Sai dai kayan gyaran jiki ita da kanta take siyo min saboda ta more. Farko ina jin tausayin uncle, amma daga baya ba na jin tausayin shi. Time ɗin da na fara samun desire sai na gane anty tana haƙuri because tana da desire sosai. Yaranta in sun zo hutu, lafiya lau muke da su, ba sa gane komi, kuma ba sa gane da wani abu a tsakaninmu. A takure za mu zauna har su tafi, sannan mu ci gaba da jin daɗi. Ina son anty duk da abubuwan da ta min ba za su gogu a brain ɗina ba tun yarinta, amma ina jin daɗinta. Last year yaronta ya dawo from school, I'm surprised da na gan shi cikin ɗakina in midnight time. Iyayen shi na tare, ban taɓa sex ba sai a kan shi.
Yana rikicewa yana kuma yi min kyauta duk da ba na enjoying ɗinsa saboda ya yi gadon mamansa. Now, na zama less addicted, in ban yi ba ma ba na samun kwanciyar hankali. Yadda kika san namiji yana jin sha'awar mace, haka nake ji idan na ga macen da ta min. Ba na tunanin zan yi aure a rayuwata, ba na tunanin akwai wanda zai koyi sha'awar aurena. Ba komai a tare da ni. Wani lokacin ina tunanin ni shegiya ce, and sometimes kuma sai na ji ina son sanin mahaifiyata ko da karuwa ce. I will be so happy. Hawaye ne ke bin fuskar Jamila na tausayin Amisha. Tana hawayen take tuno ummanta, ba irin son da bata nuna mata ba. Amma ba ta komai don jin daɗinta, wani lokaci ma tana mantawa da ita. Kawai jin daɗi ta sa a gaba. Ita mai iyaye na gari kenan. Ga wacce ke neman nata ko da karuwai ne. Amisha ta ƙarasa kwankwaɗe drugs ɗin da ke hannunta. Ta wurgar da robar ta ce, shawarata shi ne ki kula da iyayenki. Iyaye rahama ne da su. Iyaye rahama ne. Da ina da su da ban tsinci rayuwata haka ba. Kuma ki daure ki zauna da mijinki ko da daɗi ko babu, ya fi miki aure. Ya fi miki. Aure rufin asiri ne. Cikin kuka Jamila ta ce, I don't love him, ba na son shi, ba na jin daɗin komai nashi. Amisha ta ce, try and start, za ki so shi, you know something about me. Ina son gaskiya, ina son sauyawa. Ina son gaskiya, ina son sauyawa wani lokacin ko ba yanzun ba. Jamila ta ce, to yanzun ya zan yi ne? Amisha ta ce, ki nuna masa so sannan kuma ki ba shi kulawa. Ki daina barin shi ko da ba kya son shi, kuma ki rinƙa abin da yake so. Ni ga shi ba na enjoying sex, amma a haka nake barin Taufik yana yi, not because I love him, kawai saboda iyayensa suna da matsayi a guna, kuma zai rage min wani abu because of that. Jamila ta shiru, ba ta tunanin zuciyarta za ta rinƙa haƙuri da Khalil saboda wani tsanar shi take ji. Amisha ta tashi ta wuce toilet, few minutes ta fito duk ruwa a jikinta, ta yi wanka. Tana saka riga tana lumshe ido ta ce, I have to go. Zan koma school. Jamila ta yi ƙaramin murmushi ta ce, sai yaushe? Ke ɗin ta daban ce, na ji daɗin ki matuƙa. Amisha ta ce, anytime, amma not in the night. Saboda wannan lokacin ina tare da my sweet aunty. Jamila ta yi murmushi tana kallon jikinta, no wonder komai nata very attractive. Komai nata very attractive, ashe tana da mai kula da ita. Ta tashi ta jawo zani ta yi ɗaurin gaba, Amisha ta kalle ta ta ce, nice, tana wani matse lips. Jamila ta yi dariya ta ce, mu je in raka ki, kuma ina son na fara shan cigarette because labarinki ya ƙara min damuwa. Amisha ta ce, welcome, tana dariya. Suka fita falo, kwali guda Amisha ta miƙa mata da lighter sannan ta sarƙafa jakarta. Ta tafi. Bayan tafiyar da the first thing da Jamila ta fara yi shine kiran ummanta. Bayan nan kuma ta kunna taba ta fara zuƙa, da alamu maganganun Amisha sun shige ta sosai. Ba daɗewa Khalil ya shigo gidan, haka nan ya ji ba shi da lafiya ya dawo ya kwanta ya huta. Da shigowar shi ya ci karo da Jamila da ɗaurin gaba da taba tana sha tana ƙwarewa, amma sha take kamar dole. Jikin shi na rawa ya buga mata tsawa, Jamila. Jamila ta yi saurin juyowa tana kallon shi, ranta a ɓace take kallon shi. Cikin ɓacin rai ya tafi ya amshe tabar ya tumurmushe ta da ƙafa. Ran shi na suya ya ce, Jamila, so kike baƙin cikinki ya kashe ni? Daga wannan sai wannan, sai yaushe zan gama gano munanan ɗabi'unki? Ta ƙure shi da kallo, cikin takaici ya ci gaba da cewa, kullum baƙin cikinki ƙaruwa yake a zuciyata. Kina so ki sa min ciwon ƙwaƙwalwa? Ta ce, wai Khalil ya kake so? Yau ka ce wannan gobe wancan. Idan ka gaji da ni fine, kawai ka bani fefata na ƙara gaba. Yana mamaki ya ce, kina so in sake ki ko? Ta yi shiru bakinta ture. Har gwara ta koma gidansu ya fi, ya ce, to ba zan sake ki ba. Saboda ba tsarina ba ne, amma na yi da na sanin aurenki. Ba zan daina da na sani ba har ƙarshen rayuwa. Kukan da ya ƙwace mai ne ya sa shi nufar bedroom ɗin shi, zuciyar shi na tsananin zafi. Duk jikinta ya mutu ganin kukan shi, abin ba sauƙi, namiji da kuka, lallai abin da girma. Tana yamutsa fuska ta bi shi ɗakin, yana zaune kan bed ya riƙe kai da duka hannu biyu yana kukan. Ta je ta zauna kusa da shi na second sannan ta ɗora hannu a cinyar shi ta ce, ka yi haƙuri, ka daina kukan, na daina shan tabar. Bai daina kukan ba ta ce, zan gyara abin da ba ka so, zan daina. Ya buɗe fuska idanu jawur har da majina ya kalle ta, ta langwaɓe kai ta ce, ka yi haƙuri don Allah. Ya juya ya ci gaba da hawaye.
Domin gyaranta ba zai manta baya ba, ba zai daina ganin ta mara tarbiyya da mutunci ba. Ta tashi ta wuce ɗaki ta kwashe tabar da Amisha ta sha da drugs ta saka a dustbin. Ta shiga wanka ta fito ta sa kaya ta nufi kicin tana ta tunani ta fara girki don Khalil ya ji daɗi. Aisha ma 12 ta shiga kicin ta yi musu tuwon shinkafa miyar busasshen kifi. Kusan 2 saura ta gama ta yi wanka ta tsaya jiran mijinta. Sabir sukuku yake, yau duk gab da za su tashi ofis ya samu Fahad. Ya daɗe zaune a ofis ɗin bai ce komai ba. Fahad ya ce, lafiya? Ka zo ka yi zaune, idan akwai magana da za ka yi ka faɗa ka fita in yi aikina, ina sauri kafin a tashi. Sabir ya mashi wani kallo sannan ya ce, please, ina so in baka haƙuri. Fahad ya ce ehem. A ƙagare yake ya tafi. Sabir ya ce na yi wa Zainab laifi, na san ban kyauta ba. Ina so ka tura Fasilat ta ba ta haƙuri ta shawo min kanta. Yana mai wani kallo ya ce Fasilat ce ta nema maka soyayyarta? Sabir ya masa wani kallo ran shi a ɓace ya ce don't tell me nonsense please, dan na zo neman alfarma gunka. Fahad ya ce i, ba ka ce kar ta ƙara zuwa gidanka ba, yanzu kuma ka zo kana neman alfarma? Ka san yadda maganarka ta yi min zafi kuwa? To ba ruwan matata a cikin aurenku, ka je ka ba ta haƙuri da kanka, tunda kai ka san me ka mata. Sabir ya miƙe a fusace ya bar ofis ɗin, Fahad ya bi shi da kallo ya yi tsaki ya ci gaba da aikin shi. Suna tashi ya wuce gida, komai a ajiye a dining sai da ya fara leƙa Aisha sannan ya je ya yo wanka. Suka hau dining. Ko 2 minutes ba su yi da fara cin abinci ba Fasilat ta yi joining ɗinsu. Ya kalle ta ya ɗauke ido, Aisha kuwa haushi kamar me. Fasilat ta fara serving kanta ta ɗan kalle shi ta ce barka da dawowa honey. Ya yi mata banza yana cin abinci, ta yi murmushi ta taɓe baki ta zauna. Ta fara cin abincin tana yamutse-yamutse irin ba daɗin nan. Fahad bai ƙara kallon ta ba bare ya ji ɓacin rai. Aisha ma sau ɗaya ta kalle ta ta ci gaba da cin abincinta. Ya yi saurin gamawa ya tashi ya koma ɗakin shi, yana tashi Aisha ma ta tashi ta bar wurin. Fasilat ta ƙarasa cika cikinta ta tashi ta shige ɗakinta tana ta murmushi. Bayan la'asar Aliyu ya tafi gidan su Samira dubiya. Duk yau bai leƙa ba sai yanzu. Sai da ya siyi kaji da malt da Peak sannan ya tafi, yana zuwa ya tura kayan ciki kamar jiya. Ya ce a faɗa mata yana waje. Aka kuma amsar kayan, mama ta ce a ce bacci take again. Da yaron ya dawo ya faɗa mai ranshi bai mishi daɗi ba amma still ya tafi akan zai dawo anjima da dare. Ƙarfe 5 ta yi Baban Zainab ya dawo gida shiru ba Sabir har ƙarfe 5:30. Sannan ya ɗauki waya ya kira shi sai dai switch off yake ji. Ya kashe wayarsa. Ran Baba ɓace ya nufi gidan amma gate man ya ce baya nan. Dole ya haƙura ya dawo amma dole zai ba wa Zainab takardarta ko ta ƙarfi ne. Da dare Aliyu ya koma gidan su Samira, maimakon Samira ta fito sai babanta ne ya fito. Ya saurin sunkuyawa suka gaisa sannan ya miƙe, baban ya yi shiru. Na mintoci ya kasa cewa komai. Tunda Aliyu ya ga haka, gaban shi ya fara faɗuwa yana ta fatan alheri ya fito a bakin baban. Can zuwa baban ya fara ba shi haƙuri ya ce ka yi haƙuri Aliyu, na san kana son matarka. Kana kuma kula da ita sosai amma kuma zama da kai yanzu lalura ce saboda lafiyarta. Tamkar ana zuba mai dalma a kunne yake jin maganar har wani shock take ba shi. Bai yi tunani ba, bai yi zato ba. Baba ya ce ka yi haƙuri, ka sawwaƙe mata, ka je ka samu daidai kai. Tunda ita ba ta da lafiya, ita ma Allah ya haɗa ta da daidai ita. Aliyu ya saurin yin ƙasa, zuciyar shi na tsananin zafi. A rikice ya fara roƙon Baba, don Allah Baba ku yi haƙuri, insha Allahu zan sauya. Zamana da ita ba zai ƙara shafar lafiyarta ba. Baba ya ce Aliyu, ƙila ka manta yadda muka yi da kai can baya, time ɗin da Samira ta gudo gida. Abin har ya kai ga miscarriage. Yanzun gwara ku haƙura da juna. Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Hawaye na zubar wa Aliyu ya ce Baba ku yi haƙuri don Allah, na san ban kyauta ba. Kuma zan gyara. Baba ya ce a'a Aliyu, ka dai ji bayanin da likita ya yi, don Allah ka haƙura da ita. Ka kawo min takardarta. Aliyu ya yi shiru jikin shi na rawa zuciyar shi na tsananin ciwo. Raba shi da Samira tamkar raba hanta da jini ne. Baba ya ce ka yi haƙuri ka ɗauki ƙaddara. Ka kawo min takardarta, Allah ya baka wacce ta fi ta. Ya juya ya shiga gida. Sam Samira ba ta san ya zo ba ma bare ta san me suka yi. Amma haka nan dai sukuku take ji tun jiya. Aliyu yana hawaye ya hau mashin ɗin shi ya nufi gun maman shi. Ya yi kuka ko ya ji sauƙi. Yana shiga gidan ya shiga ɗakinta. Tana zaune kan seat suna kallo.
Ya zauna a ƙasa ya ɗora kai saman cinyarta. Ya saki kuka mai ban tausayi. Jikin mama ya sanyi, hankalinta ya tashi, ta fara shafa kanshi da rarrashi. Ya ci gaba da hawaye yana shashsheƙa ya ce, "Mama, so suke su raba ni da Samira. Baba ya ce na kawo mishi takardarta." Mama ta ce, "Saboda me? Me ka musu?" Hankali a tashe, yana jin nauyi ya ce, "Saboda na fi ƙarfinta. Wallahi mama, ba a sani na ta yi miscarriage ba." Mama ta ce, "To ba tsautsayi ba ne? Me yasa ba za su ɗau haƙuri ba? Kuma duk yadda suke son ta haihu ai ka fi su son hakan. Yanzun ka yi haƙuri, gobe zan je gidan na samu mamarta. Mu yi magana kuma zan tura kawunka ya je ya ba wa babanta haƙuri. Ka daina kuka, duk ka rikice, kar wani ciwo ya same ka." Ya yi shiru yana ajiyar zuciya. Mama ta ce, "Ka yi haƙuri kai da Samira, matuƙa raba. Insha Allahu." Ya daɗe a wurinta tana ta rarrashin ɗan nata, a nan ya ci abinci sannan ya wuce gida. Ya bar ta da ƙannen shi suna taya shi baƙin ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.